Jama'a mun fahimta? To ba wata uquba, doctor, da Allah zai ma bawa, ba uquba, horo da Allah zai ma bawa mafi tsanani a rayuwa kamar Allah ya fita harkanka. Ba uquba da za a maka mafi muni kamar Allah ya fita harkanka, ya ce ba ruwansa da kai. Waɗannan munafukai ga labarinsu a cikin suratul Tauba. Yaudarar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Allah ya ce ka gaya musu har abada ba ni ba su. Allah ya ce maka har abada ba shi ba kai. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'adhanuka lil khuruj faqul lan takhruju.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك لن وإن رجعك الله إلى طائفة منهم يستأذن
Fasta'adhanuka lil khuruj faqul lan takhruju ma iya. Fasta'adhanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma iya abadan wa lan tuqatilu ma iya aduwa.
وإن رجعك الله إلى طائفة منهم يستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا.
Allah ya ce ka gaya musu.
إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah ya ce idan ka dawo za su zo su nemi uzuri a gunka. Idan wani yaƙi ya tashi da su ce ka ba su izini da su fita. Faƙul, Allah ya ce ka gaya musu, ya ce ma annabi ka gaya musu, lan takhruju ma iya abadan, har abada, in dai abu sunan shi taimakon addini, Allah ya ce har abada ba na son naku. Walan tuqatilu ma iya aduwa, har abada ba za a yaƙi maƙiyin Allah da ku ba. Kuma wannan yaƙin ya zama shine yaƙin annabi na ƙarshe a duniya. Can gaba sai ya ce wa annabi, kaga mutanen nan, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Allah ya ce ma annabi in za ka nema musu gafara sau 70, Allah ce ba zan yafe musu ba.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Allah ya ce ma annabi in za ka nema musu gafara sau 70, Allah ce ba dan yafe musu ba. Jama'a muna ji? To akwai inda Allah kan ja layi da bawa. Ai ga mutanen Annabi Musa mun karanta, umarni Allah ya bayar, ya ce su tashi daga nan gagarin da aka ba su su je su zauna a garin su yaƙi waɗanda suka ce su fa ba za su tafi ba. Allah da Annabi Musa su je su yi yaƙin. Allah sai ya ce to fa innaha muharramatun alaihim. Allah ya ce ni ma na fasa, yanzu zuwa garin ma haramun ne. Duka haka suka zube a hanya suka mutu. Idan mutum ya tashi zai tafi gidansa sai ya kama hanyar gonansa, in zai tafi gonan shi sai ya kama hanyar jeji. Haka a cikin ɗimuwa suka yi ta mutuwa. Allah ya ce yanzu garin da na ce ku je ɗin ma na fasa. Allah ya ce ya fasa. Jama'a muna ji? To Allah ya ce ma Iblis ka fita daga aljanna, ya tsine mishi albarka, ya ce kuma ƙasƙanci ta tabbata a kanka har abada. Ƙala sai Iblis ya ce an zirni ila yaumi yub'asun, ya ce ya Allah ka jinkirta mu zuwa ran da za a tada bayi. Ba ranar alkiyama ba? Allah ya yi fushi, ya tsine ma Iblis albarka, ya ce ya fita mishi daga gidan aljanna, ya ce mishi ƙasƙanci ya tabbata a kansa. Fama ya kunu laka an takabbara fiha, ba zai yiwu gare ka kayi girman kai kana cikin gidan aljanna ba. Fakaruj, ka fita, innaka minas sagirin, kana cikin makaskanta. Maimakon ya ba da haƙuri sai ya ce Allah anzirni ila yawmi yub'asun, to a jinkirta mun rayuwata zuwa ran da za a ta da bayi, ma'ana zuwa ranar alkiyama. Ƙala sai Allah ya ce innaka minal munzari, kana daga cikin waɗanda aka jinkirta. Ba bukatarsa ba kenan? To wannan jinkiri da ya roƙan shi kuma yana so ne ya huce akan Annabi Adamu da 'ya'yansa.
Saboda haka waɗansu malamai suke cewa ko baka san komai a Ƙur'ani ba, irin waɗannan ayoyi da shaiɗan ya yi alwashi akan 'ya'yan Annabi Adam, ka je ka koye su, ka san su, a dinga fassara maka don kullum ka dinga tuna ma kanka. Ƙala sai ce, ya Ubangiji, an zirni, Allah ka jinkirta mini, ila yawmi yub'asun, zuwa randa za a tada bayi. Ƙala Allah ya ce, innaka minal munzarin, kana daga cikin waɗanda aka jinkirtawa, kana daga cikin waɗanda za a jinkirtawa, an amsa maka, an amsa maka. To bari ku ji abin da ya ce, sai Allah ya ce.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Ƙala sai shaiɗan ya ce, fabima a gawaita ni, to Allah saboda ta ɓadda ni da kai, tsitsi ne mini albarka da kai, la'aƙa'udanna lahum siratakal mustaqim, zan je na datse hanyar su madaidaiciya. Jama'a mun ji? Ƙala ya ce, fabima a gawaita ni, Allah saboda ta ɓadda ni da halakar da ni da kai, wannan korana da kai, tsine mun albarka da kai, la'aƙa'udanna lahum siratakal mustaqim, zan datse musu hanya madaidaiciya, zan zauna akan hanya madaidaiciya. In dai hanya madaidaiciya mutum yake so ya bi, ya ce ma Allah to zai same ni a hanyar. Jama'a muna ji? Wato yana daga cikin hanyoyi da za mu bi domin fahimtar ayoyin da saƙonnin. Ka dubi yadda aka shato dagar. Yana daga cikin abin da Allah ya yi mana na rahama wajen mana wa'azi. Duk abu in na alaƙa da shaiɗan, muna fahimta jama'a? In abu na alaƙa da shaiɗan, maimakon a dinga maka wa'azi akan shaiɗan, to sai a ɗauko maka maganan yadda suka yi da Annabi Adamu, ba fa da wani Ustaz ba. Jama'a mun fahimta? Da Annabi Adam. Sai ka ga yadda dagar ta kaya. Duk lokacin da aka zo za a fito maka da waye shaiɗan, me haɗarinsa, sai a ɗauko maka labarin Annabi Adam, shaiɗan da Annabi Adam. Saboda kaga idan annabawa wadda suka kai wannan matsayi ga yadda ta kaya tsakaninsu da shi, to kaga kai ai za ka shafa makanka ruwa.